Za ka je? Me za ka je ka yi a wajen aljani Madubi?
Zan je neman arzikina ne. Abin da na daɗe ina nema tun da na zo duniya ba mu haɗu da arzikina ba. Kuma an tabbatar min da cewa aljani Madubi na haɗu da shi zai sada ni da arzikina. Na je wajen manya-manyan malamai da dama. Na je wajen manya-manyan bokaye. Sun kasa matso da arzikina kusa. Aljani Madubi an tabbatar min da cewa zai matso min da arzikina kusa da ni.
Ya kake ƙoƙarin janyo da nesa kusa? Ka yi haƙuri ta taho da kanta.
Ban gane na ji tsoron matso da nesa kusa ba.
Bari na baka labari. Ƙilan ka gane. Hello? Lafiya lau wallahi. Kina ina? Wallahi to dama na riga na shirya, ke kaɗai nake jira. A'a, na shirya, na shirya, ke kaɗai nake jira, gani nan, bari na zo gani. Babban abin bakin ciki na. Gashi na samu kuɗi, amma ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi gara rayuwana na baya da wannan rayuwar da nake ciki.
Ai ba irin shawaran da ban baki ba, kika ce ke sai kin yi kuɗi. Yanzu ina amfanin arzikin naki?
Jiran ki nake. Ina son yau na gana da ke a shimfiɗata, don haka ki je ki sallame ta ki zo.
Me zai hana mu bashi sai wani lokacin?
Kin manta da alƙawarin da kika ɗaukar mana a yayin da muka sada ki da arziki?
Ban manta ba.
Kina so ne ranmu ya ɓaci?
Ka yafe min, ba haka nake nufi ba. Yanzu zan je na sallame ta.
Me yake damun ki ne?
Babu komai.
Ya za ki ce min ba komai? Kin je kin tsaya kina ta magana ke kaɗai.
Na ce miki babu komai. Ni tafiya zan.
Allah ya sauwaƙa.
Hello Muktar, kana ina? Dan Allah, dan Annabi kai maza ka zo a sabon gidan da ban gama ba. Ina nan wajen, dan Allah ka taho.
Tar, mu juya, na fasa. Na fasa, kawai mu juya.
Kin fasa? Kin fasa abin da kika yi niyya kika ce?
Na fasa. In har ba za ka bar ni ne rayuwa ta ni kaɗai ba, wallahi na fasa.
To ai ko kin ɗauko ruwan da zai tafi kanki.
Hajiya, wai me ke damun ki ne? Lokuta da dama kamar hankalinki baya jikinki.
Ya aka yi ka san haka?
Dole zan fahimta, domin hakan ya faru ne mabambantan lokuta. Hajiya, na rasa gane dalilin da yasa kike kasancewa cikin damuwa a lokuta da dama. Allah ya baki rufin asiri da kwanciyar hankali. Menene kuma zai dame ki a duniya?
Ni ma tambayan da nake wa kaina kenan a kullum.
Ban gane ba.
Ba za ka gane ba.
Amma kuma ya kamata in gane.
Kai dai ka taya ni da addu'a.
Na zo in raka ki ne duk inda za ki je.
Ba sai ka raka ni ba. Me yasa kake bibiya ta?
Kin manta da cewa ni abokin arzikinki ne? Saboda haka ya kamata duk inda za ki je in bi ki. Ko kina so arzikin da kika samu ya guje miki ne?
A'a, ba na son arzikin da na samu ya guje min, amma don Allah ka bar ni.
Ba zan bar ki ba har sai ranar da numfashinki ya ƙare.
Tunda har ba za ka daina bibiya ta ba, to zan fasa abin da na yi niyya. Ka ga tafiya ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ina so ki sani wannan kalmar ba za ta amfane mu ba daga ni har ke, domin mun kauce wa tsarin kalmar. Kuma ina so ki sani duk wanda ya bar Allah, Allah zai bar shi. Duk wanda kuma ya riƙe Allah, Allah zai kasance tare da shi. Ni da ke mutu ka raba. Gwanda ma ki kwantar da hankalinki, domin wannan tashin hankalin ba zai amfana miki komai ba.
Aljani madubi, alkawarin da muka yi da kai, to gashi na zo gare ka. To bari na shigo.
Ba Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba tunda kin shiga layin mushrikai wanda Allah da manzansa suka tsine masa. Ke da samun kwanciyar hankali sai kin bar tafarkin ƙarya kin koma ta gaskiya.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Ai ba za ki taɓa ganewa ba, amma ki sani daga yau babu ni babu ke.
Me yake tafe da ke, abokiyar rayuwata? Domin ba ni da wani buri illa na ga arzikinki ya ci gaba. Saboda haka duk abin da kike tafe da shi, ki gaya min, ni kuma zan miki shi.
Ba na buƙatan komai daga wajenka. Abin da ka bani ma, so nake ka karɓi kayanka. Ka rabu da ni. Wallahi rayuwata ba ta tafiya da daɗi. Wallahi rayuwata ta baya ta fi daɗi akan rayuwar da nake ciki a yanzu. Don haka ka karɓa arzikinka. Ni zan haƙura in zauna a yanda nake.
Ba zai yiwu ba. Kin manta na gaya miki idan aka shiga ba a fita? Saboda haka wannan ba magana ce mai yiwuwa ba. Ki tafi ki bani waje.
Alamu suna nuna cewa idan ban haƙura a duniya ba, tabbas haka zan zo duniya a banza? Na koma a banza. Yanzu menene amfanin arzikin da na samu? Ina ji ina gani in gagara samun kwanciyar hankali da natsuwa? Da ina bacci, yanzu ba na yi. Ga shi a yanzu a rayuwata ba ni da kwanciyar hankali, ba ni da sukuni ko kaɗan. In ce kawai na haƙura ya karɓi arzikin nasa kawai ya fi.
Allah shi ke talauta ba wani ba. Haƙuri shi ke sawa mutum tarbo ba wai ba. Rabonka ya zaga ba mai hana ka.
Ka ji abin da ya faru da ni.